Kuɗi? In Allah ya karɓe maka ji ko gani, akwai kasuwan da ake sayar da su balle ka je ka saye? Babu. Akwai abin da in Allah ya karɓe maka shi, duk duniya ba inda za ka same shi, shi a wajen Allah. Shi a wajen Allah. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya bar roƙon Allah, wanda ya bar addu'a, to Allah zai yi fushi da shi. Allahu akbar. Wane ne wanda shi yake kiran ka ya ce zo ka roƙe ni in baka, kuma in ka ƙi roƙon shi wai lokacin zai yi fushi da kai don baka roƙe shi ka ce ya baka ba? Amma duk da wannan zaka ga mun bar Allah, mun ƙaurace wa Allah, mun nisanci Allah, muna ƙududdufi, muna walakanta a bakin ƙofofin wasu saboda buƙatun da ba su kai suka kawo ba. Wanda za ka je ka roƙe sa yau in ya baka, gobe ka koma ka roƙe shi in ba ya hankali ba ma zai gaya maka maganan da shi ka ji kunyan ya za ka yi ka tashi daga gaban shi. Amma shi ga Allahn da shi kuma ya ce maka a'a, in ka roƙa na baka yau, da yamma ma in kana buƙata dawo ka roƙa zan baka, gobe ma in kana so dawo ka roƙa zan baka, jibi ma in kana so. Kana yawan roƙona ne, ni kuma ina ƙara son ka. Kana rage roƙona, ni kuma ina yin fushi da kai. Allah kenan. Don haka ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi addu'a, ku roƙi Allah duk abin da kuke buƙata a cikin rayuwarku, komai ƙanƙantansa, kar ku ji nauyi, ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Domin al'amari gaba ɗaya a hannun Allah yake, shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa. Shi ne wanda babu mai iya hana abin da ya ga dama ya bayar, kuma babu mai iya bayar da abin da ya hana. Shi yasa a cikin surtu Yunus aya ta 107 Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya ga dama ya shafe ka da wata cuta, to fala kashifa lahu, ba wanda ya isa ya yaye maka wannan cutar illa huwa, shi Allah. Haka wa in yuridka bi khairin, in Allah ya nufe ka da wani alkhairi, ya nufe ka da samu, to fala radda li fadli, ka riƙe Allah kawai, duk duniya ba wanda ya isa ya mayar da wannan falalar da Allah ya niyan baka. Ummul mu'minin Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa ku roƙi Allah komai, ku roƙi Allah komai. Ta ce kai hadda hancin takalmi. Mun san hancin takalmi ko wanda yake katsewa wannan a ɗinki. Ta ce domin da Allah bai ga daman sauƙaƙe muku shi ba, da shi ɗin ma ya gagare ku. Kar ka ga ba komai ba ne. A shi ɗin ma da Allah bai ga daman sauƙaƙe maka shi ba, wallahi shi ya maka wuyan samu. Zaka kar ku ga ƙanƙancin kaza saboda kaza ba zan roƙi Allah ba, kaza ne ya kai girman in roƙi Allah saboda shi. Aisha radiyallahu anha ta ce ku roƙi Allah komai na rayuwarku, komai ƙanƙancinsa, komai girmanta. Ashe musulmin kirki shine wanda a cikin addininsa addu'a take da yawa, yana da yawan kusanci ga Allah don ya san tsananin bukatan da yake da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abi Huraira Allah ya ƙara masa yarda ya ce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda yake son Allah ya riƙa karɓa masa addu'a duk lokacin da ya shiga cikin tsanani, duk lokacin da ya shiga cikin wahala, to yana so daga ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, shi Allah ya ce wane meye matsalanka, kuma ya magance masa wannan matsalan kai tsaye. Haka duk lokacin da ya shiga cikin wani tashin hankali da baƙin ciki, yana son Allah ya yaye masa cikin gaugawa, ya ce to ya yawaita addu'a lokacin yana cikin sauƙi, ma'ana lokacin da baya cikin tsanani. Kar ka jira shi lokacin da duk abubuwa suka lalace, abubuwa suka gurɓace, lokacin sannan zaka ce zaka yi addu'a. In kana so ka kira Allah lokacin da ka shiga cikin tsanani ya karɓa maka, to ko baka da buƙatan komai, ka tuna yau me nake buƙata, kai komai na tafiya daidai, to amma dai yi addu'a, yi addu'a, kar ka jira shi tsanani ya zo sannan lokacin za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san Allah a lokacin da kake cikin sauƙi, shi kuma Allah shi ya sonka, shi Allah ya san ka, ya kusance ka, ya taimake ka, ya baka lokacin da kai kuma ka shiga cikin tsanani. Don haka Ku zamanto masu ƙoƙari wajen roƙon Ubangijinku tabaraka wa ta'ala duk abin da kuke so, domin ba za ku rasa alkhairi ba wallahi, matuƙar kuna neman sa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, matuƙar kuna ƙaunar alkhairi a wajen Allah, to ba za ku gushe da alkhairi ba a koda yaushe. Abi Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba wani musulmi wanda zai roƙi Allah cikin wannan roƙon, cikin wannan addu'an, babu sabo, ba yanke zumunta, shi Allah ya bashi ɗayan ababe guda uku. Imma Allah ya gaugauta masa wannan abin da ya roƙa, ma'ana ya bashi shi, ko kuma Allah ya ajiye masa abin da ya roƙan shi a lahira. In Allah ya ga bai da buƙatar abin a duniya, ko samun abin a duniya ba zarura ba ne gare shi, amma lahira ita ce tafi zama matsala da shi, ko kuma yana da wani giɓi wanda da za a bashi abin da ya roƙa a duniya, za a bar wannan giɓin har lahira, wannan giɓin kuma zai iya hana masa samun aljanna. To yayi addu'a a nan duniya, ka roƙi Allah, sai kaga Allah bai baka abin da ka roƙa nan duniya ba, sai ka ce kai, ni na yi ta roƙon Allah bai karɓa min ba. Ashe ya karɓi addu'anka, amma ya cike maka wancan giɓin don ka samu aljanna bayan mutuwanka gobe kiyama. Yace ko kuma na uku, dalilin addu'an da ka yi, ka roƙi Allah, akwai wani bala'i da ya kamata ya same ka, akwai wata musiba da ya kamata ta biyo kanka, akwai wani sharri da ya kamata ya same ka, kai baka da labari, shi Allah ya kawar maka da wannan.